Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Hatsabiban Sadaukai, littafi na shida da kuke sauraro daga bakin ni Sharihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Za mu tashi daga inda muka tsaya a babin da ya gabata. Ko da Sarki Fadarul Mannar ya ga yadda hankalin aljani Zariƙul Laham ya tashi sakamakon jin cewa zai ɗauke su ne ya kai su can fadar Yarima Walisu, bai san sa'ad da ya tuntsire da dariya ba, yana nuna Zariƙul Laham da ɗan yatsansa yana ci gaba da dariyar. Sai da ya yi dariyar ta ishe shi, sannan lokaci guda kuma ya tsuke bakinsa ga barin yin dariyar ya ce da shi, gaskiya ka bani kunya, duk da kasancewarka matashi ko mai jini a jika, amma ka ce kana tsoron mutuwa. Ko mu da muke bil'adama ba mu sa karaya ba a cikin zukatanmu. Ka tuna fa cewa wannan aiki da za a yi ya fita daban da waɗanda muka saba yi a baya, domin za mu yi shi ne domin ceton duniya daga ƙangin zaluncinsa. Ya zame maka tilas ka ɗauke mu dukkanmu ka kai mu can fadarsa domin ceto al'umma daga ƙangin da yake shirin saka su nan gaba. Mu yanzu a shirye muke da mu yi waɗannan tafiyar, ko da kuwa hakan zai zama sanadin ajalinmu. Idan kuwa ka ƙi yadda, ni da kaina zan yaƙe ka da kaina. Da jin wannan kalami sai aljan Zariƙul Laham ya ji duk wani tsoro ya gudu daga cikin zuciyarsa. Kawai sai ya ce, ka gafarta mini ya shugabana, kuskure ne ya sa na firgita da farko, amma yanzu ji nake kamar zan iya yaƙarsa ni kaɗai. Ko da jin wannan batu sai Sarki Fadarul Mannar ya yi murmushi, ko kai fa abin kunya ne a gare ka a ce kana tsoron mutuwa. Da gama faɗin haka sai ya juya inda Gimbiya Walisa ke tsaye, ya ɗora hannunsa a kanta ya ce, sai ki cire duk wani tsoro daga zuciyarki, kuma ki sa a ranki cewa wahalar da kika sha a baya kamar sharan fage ce, domin yaƙi yana nan a gaba, tun kina marmarinsa har sai kin ƙosa da a gama shi. Gaskiya dole ne a jinjina wa Sadauki Hassan Albasari, domin shi kaɗai ya tunkari duk wani ƙalubale na Boka Sahibul Uqub, kuma har ya sami nasara a kansa ba tare da ya nemi taimako daga gurin kowa ba. Dole ne daga yanzu mu ɗauki ƙwararan matakai tun daga yanzu domin tunkarar gagarumin aikin da ke gabanmu. Da jin wannan batu sai Walisa ta ce, ƙwarai ko ya kai Abba na. Su kuwa Sarki Aryan da Jaruma Marfuza sai kawai suka buɗe bakunansu suna mamakin yadda Sarki Fadarul Mannar ya iya isowa a kan lokaci da kuma yadda suke tsananin kama kamar an tsara kara. Don haka sai Sarki Aryan ya ji ba zai iya jurewa ba, dole ne ya yi wa Fadarul Mannar tambaya. Kawai sai ya ce da shi, ya kai wannan babban namijin duniya, ina da wata tambaya guda a gare ka, kuma ina fatan za ka amsa mini ita. Ko da jin haka sai Sarki Fadarul Mannar ya ce, ƙwarai kuwa, ka faɗi duk irin tambayar da kake da ita, ni kuma na yi alƙawarin amsa maka ita in har ina da amsarta. Sarki Aryan ya ce, kai kuwa ta yaya ka iya isowa wannan guri a daidai lokacin da muke shirin mutuwa a ƙasan teku? Da jin wannan tambaya sai Sarki Fadarul Mannar ya bushe da dariya, daga can kuma sai ya tsuke bakinsa ga barin yin dariya ya ce, ai duk wannan abin da na yi bai kamata ku yi mamaki a kansa ba, domin dukkan ku kun san ƙarfin sihirin da nake da shi, sai dai kuma duk wannan bai kai aikin da kuka yi abin al'ajabi ba, domin kun nuna jarumtakar da ba kowane jarumi ne zai iya yin kamar ta ba. Saboda tsawon lokacin da kuka ɗauka a ƙasan teku kuna fafata yaƙi, yanzu haka abu guda ɗaya ne yake daɗa bani tabbacin cewa za mu sami nasara a kan Boka Sahibul Uqub. Wannan abu kuwa ba komai ba ne ya face addinin Musulunci da kuka karɓa. Na san cewa shi ne kaɗai makamin da zai taimaka mana wajen tunkararsa, domin tun a wancan zamanin shi ne makamin da ya hana shi samun damar cika burinsa. Ko da ya zo daidai nan a zancensa sai Aryan ya ce, in dai kuwa har ka yi imani da Ubangijin Musulunci zai taimake mu, to kai mai zai hana ba za ka yi imani da shi ba? Ko da jin wannan tambaya sai Fadarul Mannar ya haɗe fuskarsa kamar wadda yake cikin fushi, daga can kuma sai ya murmushi ya ce, lokacin da za ka san wannan dalilin bai yi ba, amma na yi muku alƙawarin muddin muka sami nasara a kansa, to a take a nan zan karɓi addinin Musulunci. Yana gama faɗin haka sai ya tsuke bakinsa bai ƙara cewa komai ba, ya fice daga cikin tentin da suke zaune, ya koma waje ya ci gaba da aikin tsaron lafiyarsu. Sai da suka shafe kwanaki 11 suna zaune a wannan guri, sannan ciwukan jikinsu suka warke sumul. Don haka sai suka haɗa kayayyakinsu domin ci gaba da tafiya. Kowanne daga cikinsu a wannan lokaci ya yi gagarumar shigar yaƙi domin su nufi can fadar da Yarima Walisu yake zaune. Ba tare da ɓata lokaci ba suka haye bayan aljani Zariƙul Laham, shi kuma ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama da su kamar ƙiftawar ido. Haka ya danna kansa cikin gajimare ya ɓace ɓat, aka daina hango shi.
Cikin ƙanƙanin lokaci ya dinga shafe tafiya mai nisan gaske, suna tafiyar suna hira abinsu kamar babu wani abu da yake damunsu. Sai da suka shafe sa'o'i 10 suna tafiya, suna daɗa keta hazo domin zuwa fadar da Yarima Walisu yake zaune, domin a wannan lokaci hatta fadar tasa ya canza ta daga inda take ya koma can yammacin duniya, bisa kan wani dogon tsauni. Kafin mutum ya iya isa inda wannan tsauni yake, dole ne ya fuskanci tarkuna kala-kala masu cike da ruwan bala'i a kan hanya, domin dole ne ka ratsa ta cikin wasu sihirtattun dajijjika masu cike da nau'ikan bala'i kala daban-daban, kuma abin da za ka tarar a cikin daji na biyu ya fi abin da yake daji na farko bala'i. Haka suke rukuni-rukuni, dole sai ka wuce ta waɗannan tarkuna sannan za ka isa can fadarsa, inda kuma nan ne ya fi ko'ina haɗari da duka bala'i. Saboda komai na wannan fada ya fita daban da wanda ke cikin dajijjikan da ke baya. Abu ne mawuyaci mutum ya iya ratsawa ta cikin waɗannan dajijjikan har ya iya shiga cikin fadarsa ba tare da ya rasa rayuwarsa ba. Wannan shi ne abin da ya faru ga Sarki Fadarul Mannar bayan sun tashi da nufin zuwa fadar Yarima Walisu. A can kuwa ɓangaren Yarima Walisu, tun daga lokacin da ya baro can rijiyar abin bautarsa yake, wato gunkin Larazub, kamar ƙiftawar ido haka ya bayyana a bakin fadarsa wacce yake zaune a cikinta. Da zuwansa sai ya ɗaga hannunsa na hagu ya dunƙule shi, take sai fadar ta yi bindiga kamar an sa mata nakiya, ta ruguje gabaki ɗayanta da komai da komai na cikinta, sannan ta kama da wuta ta ƙone ƙurmus. Faruwa hakan ke da wuya sai ya bushe da dariya, sannan ya juya ya bar wannan dajin gabaki ɗaya yana mai cewa, yanzu na gama da wannan fadar, wani sabon mulkin zan kafa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa can ƙarshen duniya ɓangaren yamma, cikin wani ƙungurmin daji mai cike da abubuwan firgitarwa. Da isa tsakiyar wannan dajin sai ya nuna wani ɗan ƙaramin dutse da ke tsakiyar dajin. Take wannan dutse ya kumbura a lokaci guda kamar an buga masa iska, ya zama wani irin zabgegen tsauni tare da tangamemiyar fada a samansa. Duk a cikin abin da bai wuce daƙiƙu 10 ba wannan abu ya faru. Ita kanta wannan fadar ba ƙaramin girma ne da ita ba. Kai tsaye tashi a sama kamar tsuntsu mai fuka-fuki ya haye saman sabuwar fadar tasa. Hawansa ke da wuya sai ya nuna iyakar dajin da sandar sihirin da ke hannunsa. Yin hakan ke da wuya sai ga wasu irin mugayen halittu suna cicciɗowa daga cikin ƙarƙashin ƙasa marasa adadi, wanda idan mutum ya yi ido biyu da su take zai iya zaucewa idan har bai da cikakkiyar dakakkiyar zuciya. Kuma waɗannan halittu jinsi daban-daban ne ba ɗaya ba, bayyanar su ke da wuya sai duk suka dinga warewa, kowanne yana zuwa inda jinsinsa yake, suna dunƙulewa guri guda. Suna gama haɗuwa duk sai suka yi sahu-sahu suka durƙusa suka yi wa Yarima Walisu sujjada. Faruwan hakan ke da wuya sai ya tuntsire da dariya kalle su gaba ɗayansu da ƙwayar idanunsa. Nan take wata iska mai ƙarfi ta fito daga cikin idanun nasa ta shiri waɗannan halittu gabaki ɗayansu ta rarraba musu mazauni, sannan ya juya ya shige cikin fadar tasa wacce ta ƙawatu ainun da kayan alatu fiye da wanda suke cikin tsohuwar fadar tasa na farko. Sai dai kash, komai na wannan fadar kyan ɗan maciji ne da shi idan har ka yi kuskure a kansu. Komai da yake cikin tsohuwar fadar tasa akwai shi a cikin wannan, har ma ya fi wancan na daɗin amfani da ƙarfin sihiri. Yana isa tsakiyar fadar sai ya iske karagarsa ta tsafi wacce aka sana'anta ta da zallan haske. Kai tsaye ya haye kan wannan karagar tare da fuskantar madubinsa na tsafi wanda aka sana'anta shi da zallan dutsen lu'ulu'u, sai sheƙi da walwali yake. Yana dallare idanu saboda haskensa. Zamansa ke da wuya sai ya shafi madubin da tafin hannunsa, take sai hoton Sarki Fadarul Mannar da su Gimbiya Walisa ya bayyana a jikinsa. Tun sanda wannan kadar sihirin ya farmake su a tsakiyar teku suka fafata yaƙi da shi har suka kashe shi, da kuma sanda suka taso da nufin zuwa sabuwar fadarsa domin yaƙarsa. Da ganin wannan abubuwa sai ya bushe da dariyar mugunta, domin ya san cewa su da kansu za su kawo kansu ga halaka, kuma suna shirin hutar da shi ne saboda yana tabbacin muddin suka taka ƙafarsu suka shigo cikin iyakar dajinsa to babu guda ɗaya daga cikinsu wanda zai tsira da rayuwarsa, saboda ya san irin bala'in da ya zuba a cikinsu. Sai da ya yi dariyar ta ishe shi sannan ya ce, haƙiƙa yau shekaru 2000 da 'ya'ya za su maimaita kansu, kamar yadda a wancan lokaci Hassan al-Basri ya shigo cikin fada ta yaƙe ni, sai dai kuma a wannan karan ni ne zan yi nasara, domin har abada ba zan sake yadda na fada ƙasa ba har sai na mallaki duniya ta dawo zuwa ƙarƙashin ikona, don a nan wurin zan zauna na jira isowarsu nan cikin fadata idan har sun cika ɗabi'un sadaukai, kuma ko da ma sun sami damar shigowa cikin fadata da hannuna zan kashe su gabaki ɗaya na shayar da jininsu ga gunki Larazub. Yana gama faɗin haka sai ya miƙa hannunsa kan wani teburi da ke can wani ɓangare na fadar. Take hannun nasa ya ƙara tsawo kamar ana jansa ya je har inda wannan teburin yake ɗauko wani kofin zinare da ke ajiye a kansa. Kawai sai ya Kawai sai ya kafa kofin a bakinsa ya shanye ruwan da yake ciki. Shan ruwan ke da wuya sai ya ce ya kamu da wani irin matsanancin bacci, alhalin rabonsa da yin bacci tun a ranar da ya shiga cikin Yarima Walisu. Shi kansa ya yi matuƙar mamakin wannan al'amari, don haka ko da ya ji wannan sauyin yanayin kuma shi ma ya tabbatar da kansa cewa yana da buƙatar ya sami hutu na tsawon lokaci. Lokacin da ya ɗauka yana baccin sai kawai ya sanya hannunsa a kan fuskarsa ya shafa ta, take ya rabu gida biyu, ma'ana wani Yarima Walisun ya sake fita daga jikinsa, kuma kamar su ɗaya sak babu bambanci, kuma duk abin da shi Yarima Walisun na gaskiya zai iya yi to shi ma zai iya yi. Da bayyanar wannan sabon Walisun sai na gaskiya ya murmushi ya ce, yanzu ni ma zan yi bacci na mai daɗi ba tare da an sami wani kuskure ba a lokacin da nake bacci. Yana gama faɗin haka sai wannan karagar tasa ta rikide ta koma ƙaton tantamemen gado, shi ma na haske mai taushin gaske, ba tare da fargabar komai ba ya kwanta. Kwanciyarsa ke da wuya sai bacci ya ɗauke shi. Shi kuma sabon Yarima Walisun sai ya sami guri ya tsaya cik ya ƙura wa allon tsafin ido yana kallon su Sarki Fadarul Munnar. Yana cikin kallon ne kawai ya ga har sun kusan isowa bakin iyakar daji na farko. Da ganin haka sai kawai shi ma ya yi dole ne ya ɗarsa musu da tsoro a cikin zukatansu. Da gama wannan tunani sai ya rintse idanunsa ya karanta wasu lasiman tsafi, sannan ya buɗe idanun nasa ya nuna su a cikin madubin tsafin da babban yatsansa. Take wata iriyar guguwa ta yi fitan ɓargo daga cikin ɗan yatsan nasa ta shiga cikin madubin tsafin nasa. Su kuwa Sarki Fadarul Munnar a wannan lokaci suna bayan aljani Zariƙul Laham yana ta tsala gudu da su a sararin samaniya. A wannan lokaci kawai sai aljani Zariƙul Laham ya ji kamar an ɗauke masa dukkan fuka-fukansa. Sannan suka ji wata iriyar ƙwaleliyar tsawa daga sama wadda saboda ƙarfinta sai ga suka ji kamar zuciyoyinsu za su fashe su faso ƙirazansu su fito waje gabaki ɗaya. Suka manta da wasu addu'o'i saboda dama kuskuren suka yi kenan tun farkon tasowarsu. Hira kawai suke yi sun shagala ga barin addu'o'i a cikin zukatansu. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ƙasa ta dare ta haifar da wani wawakeken rami mai zurfin gaske wanda ba sa iya ganin ƙarshensa saboda zurfinsa. Shi ko ƙasar ramin wuta ce ke ci ganga-ganga, har tururinta yana iya laso inda suke daga cikin ramin saboda matuƙar zafinta. Ko da ganin wannan al'amari sai dukkanin suka shiga cikin taitayinsu domin su ga me zai faru a wannan guri. Shi ko Sarki Fadarul Munnar sai ya daka wa aljani Zariƙul Laham tsawa ya ce, kai kuma tsayuwar me ka yi a nan? Ka ja mu yi gaba. Ka za mu yi gaba daga nan inda muke mu bar wannan guri, ko ba ga irin haɗarin da yake gurin ba ne ba? Da jin wannan batu sai ƙwallar takaici ta zubo daga cikin idanunsa ya ce, ya shugabana, ka yi haƙuri, a nan gurin ba zan iya yin komai ba, domin yanzu haka ji nake kamar an ɗaure min jikina da manyan sarƙoƙin baƙin ƙarfe. Ba zan iya komai face yadda shi wanda ya yi wannan sihirin ya sarrafa ni. Da jin wannan batu sai ran Sarki Fadarul Munnar ya ɓaci, take shi ma ya fara karanto nasa da lasiman tsafin cikin wani irin birkitaccen yare irin nasu na matsafa. Faruwan hakan ke da wuya sai jikinsa ya fara karkarwa kamar wanda ya shiga cikin kogin kankara. Ko da wuya ta yi wuya bai san sa'ad da ya ƙwalla da ƙara saboda bala'in da ya ji a jikinsa, kuma bisa dole ya rufe bakinsa ya daina karanto waɗannan lasiman tsafin. Shi ma ya tsaya domin ganin me zai faru gare su, in ya so sai su tunanin mafita. A daidai wannan lokacin ne kuma suka ga wata iriyar iska mai ƙarfi ta fito daga cikin ƙaton ramin ta zuƙe su gaba ɗayan suka faɗa cikinsa. Babu irin ƙoƙarin da ba su yi ba domin sauka daga bayan aljani Zariƙul Laham, amma suka kasa saboda su ma jikin suka yi domin su ma jin jikin suka yi kamar an ɗaɗɗaure su da murtuƙa murtuƙan sarƙoƙi. Suna ƙara nisa a cikin ramin suna ƙara jin tiririn zafin na ƙara ninkuwa fiye da farko. Ko da suka yi nisa a cikin sai suka ga wani irin ƙaton dutse yana narkewa yana ci da wuta kamar tafasasshiyar dalma. Ita kanta wannan wutar abar tsoro ce domin launinta ma kalan makuba-makuba ne, sai ci take tana fallatsi a sama kamar tafasasshen mai. Tun daga nesa kafin su riski inda wutar take suka ga wani ƙaton dutse ya faɗa cikin wutar. Ko da saukar dutsen a cikinta sai wata iriyar ƙara ta tashi, ji kake ciwu kamar an zuba ruwa a cikin tafasasshen mai. Take shi ma wannan ƙaton dutsen ya narke ya zama kamar ruwa. Ko da ganin wannan al'amari sai suka ji wani irin tsoro a karon farko ya ɗarsu a cikin zukatansu. Suka tabbatar da kansu cewa mutuwa za su yi, don haka sai duk suka rufe idanuwansu.
Lokacin da su Gimbiya Walisa suka runtse idanun saboda sun gama saddaƙar da cewa babu makawa sai sun faɗa cikin wannan wutar sun ƙone gabaki ɗayansu, sai da ya rage bai fi saura taku 20 ba tsakaninsu da wutar ba, har ma sannan ta fara laso jikinsu tana ƙona su, ba zato ba tsammani sai suka ji sun tsaya cik a saman iska ba tare da sun faɗa cikin wutar ba. Cikin sauri suka buɗe idanunsu domin su ga abin da ya riƙe su yana su faɗawa cikin wutar. Kawai sai suka ga babu komai face iskar da take kaɗawa a gurin. Daga can kuma sai suka ga wannan iskar ta sake zuƙo su zuwa sama ba tare da sun faɗa cikin wutar ba. Daga can kuma sai suka ji an bushe da wata mahaukaciyar dariya wacce saboda ƙarfinta sai ga suka ji kamar kunnuwansu za su fashe. Daga can kuma sai sautin dariya ya ɗauke, kawai sai suka ga wani irin abu ya zo ya tsaya a gabansu kamar madubi. A cikinsa kuma sai suka ga fuskar Yarima Walisu yayin da yake ƙyalƙyala musu dariya a cikin madubin. Sai da ya dariyar ta ishe shi sannan ya tsuke bakinsa ga barin dariyar, ya dube su Walisa yana mai nuna su da tafin hannunsa yana mai cewa, lallai sai yanzu na yarda cewa dukkan ku taron ƙananun ƙwari ne. Yanzu ku da wannan ɗan ƙanƙanin ƙarfin sihirin na kuke tunanin za ku iya yaƙi da ni, to ina mai tabbatar muku cewa kun tafka babban kuskure. Inda a ce yanzu na yi niyyar kashe ku, da ko guda ɗaya daga cikinku ba zai tsira daga wannan azabtacciyar wuta ba. Da jin haka sai Sarki Fadarul Munnar ya daka masa tsawa ya ce, kai yaro, ƙaryarka ta sha ƙarya, baka isa ko mutum ɗaya daga cikinmu ya hallaka a hannunka ba. Dole ne mu ne muke nasara a kanka, kuma ko da a ce ka jefa mu a cikin wannan wutar taka bata isa ta iya cutar da mu ba. A zahirin gaskiya shi kan Sarki Fadarul Munnar ya firgita da lamarin Walisu, kuma yana tabbacin cewa idan suka shiga cikin wannan wutar to ko tokarsu ba za ta tsira ba. Kawai zai dakewa ya yi kuma ya nuna tsantsar rashin tsoronsa. Da jin haka sai Walisu ya masa wani ɗan guntun murmushi mai kama da murmushin mugunta ya ce, amma fa wannan taurin kan da kuma jeji da kan naka ya burge ni. Tabbas Walisa kai ta gado a gurin wannan dakewar zuciyar. Dama an ce barewa ba ta yin gudu ɗanta ya rarrafe. Amma ai shikenan, yanzu za a bambance tsakanin aya da tsakuwa tunda har kuna ganin kuma wuyanku ya isa yanka, kuna da abin dogaran da za ku ƙwaci kanku daga tarkona. To ai sai ku gaggauta tahowa nan farata idan har kun iso a raye, ni zan yi farin ciki da hakan. Yana gama faɗin haka sai take hoton fuskar ta su ɗauke dip suka daina ganin sa gaba ɗaya, sannan kuma gurin da ya daidaiye wuta take ci a cikinta, take gurin ya haɗe komai na gurin ya koma daidai kamar yadda yake a da. Maimakon aljani Zariƙul Laham ya kaɗa fuka-fukansa ya cika tafiya, sai ya tsaya cik a saman iska yana ɗoro-ɗoro ya kasa yin gaba ko baya saboda razanar da ya da ganin haka. Sai Sarki Fadarul Munnar ya daka masa tsawa ya ce, tsayuwar me kake yi? Maza ka ƙara gaba don mu ga abubuwan da ya zuba a cikin tarkunan nasa kuma mu fasa su da ƙarfin tsiya mu je har fadar tasa. Da jin haka sai Zariƙul Laham ya ƙara kaɗa fuka-fukansa da ƙarfin tsiya ya ƙara gaba cikin azababben gudu ya nufi daji na farko. Wani irin gudu ya dinga yi da ƙarfin gaske sai da ya shafe rabin sa'a yana wannan gudu sannan suka tsinci kansu a cikin wani kasurgumin daji mai matuƙar muni da kuma abubuwa masu firgitarwa. Tun a farkon dajin suka lura da yanayinsa ya sha bamban da irin dajijjikan da suka saba gani a rayuwarsu, domin ita kanta ƙasar cikin dajin motsi take yi sai ka ce tsutsa. Kallo ɗaya za ka yi wa dajin kasancewa dole akwai mugayen halittu. Ko da isowarsu wannan daji sai Aryan Malfuza da Gimbiya Walisa Sarki Fadarul Munnar suka kalli junansu domin sun san cewa dole akwai wani mugun abin a cikinsa. Shi kuwa aljani Zariƙul Laham sai ya rage ƙarfin gudun nasa ya dinga tafiya kamar baya son yi. Da ganin haka sai Jaruma Malfuza ta ce, kai kuma menene yasa ka rage gudu? Da jin wannan tambayar sai ya juyo ya dube ta ya ce, ya shugabata, ai wannan guri da gani kin san babu tambaya, domin dole ne a sami abubuwa masu hatsari a cikinsa. Don haka dole ne mu sawa kanmu nutsuwa idan har muna so mu fita daga wannan daji lafiya. Kafin ya gama faɗin abin da yake bakinsa, tuni ya ji an kawo masa wata iriyar mahaukaciyar wafta. Cikin baƙin zafin nama ya kauce wa harin da aka kawo masa. In ba dan ya yi saurin kaucewa ba, da tuni an ɗarga wuyan kansa gida biyu. Ba komai ne ya kawo masa wannan harin ba face wani irin gajeren dodo, amma kuma hannunsa yana da mahaukacin tsawo domin ya ninka gangar jikinsa 10 a tsawo. Ko da Sarki Fadarul Munnar suka sunkuyo da kawunansu ƙasa, sai suka wangame bakin suna kallon abin mamaki domin waɗannan dodanni ne suka dinga ɓuɓɓukowa daga cikin ƙasar gurin. Fitar burgu daga cikin rami, dukkan waɗannan dodannin jikinsu gaba ɗaya an halicce shi ne da duwatsu masu matuƙar ƙarfi. Kai da ganin su ka san cewa dole ne su kasance sihirtattu kuma masu matuƙar juriya, kuma wani abin da zai baka tsoro da kamar yadda waɗannan dodanni suke da matuƙar ƙarfin tsalle, domin tsalle ɗaya kawai suke sai gan sun tashi sun yi ƙololuwa a sama ta yadda komai nisan da tsuntsu ko kuma aljani ya yi bai isa ya iya ƙetarewa ta saman dajin face sun gama da shi. Tun daga nesa waɗannan dodanni suka ankara zuwan Sarki Fadarul Munnar, don haka sai suka yi kwanton ɓauna suka zauna zaman jiran isowarsu.
Sarki Fadarul Munnar domin su yi masu ƙaf ɗaya. Ko da waɗannan dodannin suka gama bayyana a kan doron ƙasa, sai suka daka tsalle a lokaci guda suka tashi sama suka yanyame aljani Zarikul Laham da su Gimbiya Walisa da nufin su yi gunduwa-gunduwa da sassan jikinsu, suna masu kai masu mahaukacin sara da suka da wasu dogayen adduna da suke hannunsu. Ko da suka kawo musu mugayen hare-hare cikin zafin nama, sai su Gimbiya Walisa suka zare nasu makaman yaƙin da suke jikinsu, suka kare harin da dodannin suka kawo musu. Ko da makaman nasu suka haɗu da juna, take wata iriyar ƙara mara daɗin ji tare da tartsatsin wuta kamar ana dukan ƙarfe a maƙera suka tashi. Take cikin ƙarfin tsiya suka tarwatsa dodannin, suka tarwatse suka ba su hanya. Amma saboda naci na dodannin, sai suka yi kukan kura lokaci guda, suka daka tsalle suka kewaye aljani Zarikul Laham a sama, suka hana shi samun damar da zai ƙara koda tafiyar taku guda. Saboda tsananin ƙarfin da suke da shi, bisa dole aljani Zarikul Laham ya saki fuka-fukansa ya sauko ƙasa domin a haɗu a guri guda a yi ɗauki ba daɗin da za su yi. Ko da dirarsa a kan ƙasa, sai suka fara fan masa gaba ɗaya aka kacime da azababben yaƙi. Nan fa guri ya rincaɓe in ban da sautin ƙarar ƙarafkiyar ƙarafa ba abin da kunne ke ji. Duk inda su suka ratsa sai dai ga suna banke dodannin da ƙarfin tsiya, amma da zarar sun faɗi ƙasa sai ga sun ƙara miƙewa zumbur. Nan fa ƙura ta turnuƙe, guri ya yamutse, ƙura ya tokare sararin samaniya yadda ko da tafin hannunka ba za ka iya gani ba saboda azababben yaƙin da suke yi. Sautin gunanin dodannin ya cika dodon kunne game da wani irin sautin gunani dodannin suke yi, wanda shi kaɗai kan iya razana mutum. Idan mace mai tsohon ciki ta ji wannan gunanin da suke yi, take za ta haife abin da ke cikinta. Idan kuwa ƙaramin jarumi ne zai iya haukacewa ta dalilin wannan fafatawar da suke yi. Saboda irin baƙin gumurzun da suke yi, ƙasa ta dinga girgiza kamar ana yaƙin duniya. Da zarar makaman sun sauka a jikin dodannin, sai dai ga tartsatsin wuta ya tashi, gumurzu ya kai gumurzu. Duk inda sarki Fadaral Munnar suka ratsa sai dai ga suna banke dodanni, amma duk wannan abin sai ya zama na banza domin ko kaɗan makamansu baya tasiri a jikin dodannin. Su kuwa su Walisa ba don suna da zafin nama ba da ba su isa su yi ko da daƙiƙa guda ba a gaban waɗannan dodanni. Saboda duk da kasancewarsu gajeru suna da matuƙar ƙarfin damtse, naci da kuma taurin kai. A wannan lokaci aljani Zariƙul Laham ya ga ta kansa saboda duk da ya kasance aljani sai da ya raina kansa a wurin waɗannan dodanni. Sai da ta kai cewa su Gimbiya Walisa ne suke haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen taimaka masa suna kare shi daga sharrin waɗannan dodanni. A wannan lokacin sarki Fadaral Munnar ya nuna wa su Gimbiya Walisa bambancin tsohon ƙashi da kuma sabo, domin duk wanda ya daka daga cikin dodannin sai dai ga ya tashi sama kamar an doka ƙwallo sama ya faɗi a can nesa. Su kuwa su Walisa kawai kuzari suka fi shi saboda sun fi shi ji da samartaka. Duk da cewa suna samun nasarar dukan dodannin, sai hakan ya zama na banza saboda sun kasa samun nasarar ko da kashe ɗaya daga cikin dodannin, domin kaifi da tsini ba sa tasiri a jikinsu. Amma saboda taurin zuciya sun ƙi yarda su sallama kansu waɗannan dodanni, kuma babu abin da yake daɗa tayar musu da hankali face tsananin yawan dodannin suke da su, kuma ba su isa su iya ratsawa su wuce da wannan daji ya face sun kashe dodannin gabaki ɗayansu. To abin tambayar a nan shine, ta yaya za su iya tarwatsa su? Tambayar da sarki Aryan ya yi wa kansa kenan, kuma bai da amsar wannan tambayar. Haka dai suka shafe sa'o'i 3 suna wannan fafatawar har tsawon wannan lokaci ba su sami damar ko da kashe ɗaya daga cikin dodannin ba. Kuma a wannan lokaci dukkan sun fara gajiya, kai hatta shi kansa sarki Fadaral Munnal da aljani Zariƙul Laham sai da suka ji sun fara gajiya a wannan lokaci, har sai da yi mamakin wannan gajiyar da ya yi, alhalin ya san cewa yana iya shafe mako guda yana yaƙi ba tare da ya gaji ba. Abin da bai sani ba shine wannan ba irin halittun da ya saba gamuwa da su ba ne. Ko da ya ga lokaci na neman ƙure musu, sai ya fara karanta lasiman tsafi yana watsa dodannin, amma da zarar sihirin nasa ya sauka a jikinsu sai ya ga ya ƙi yi tasiri a jikin nasu. Ana cikin wannan hali ne kawai sai wani dodo mai tsananin naci idan ƙarawar sarki Aryan sara a gadon bayansa, nan take ya ƙwalla da ihu saboda zafi da zugin da ya ji. Bai san sanda ya taƙarƙare ya kwarara wata kabbara da ƙarfi ba, ai saboda ƙarfin kabbarar sai da gaba ɗaya dajin ya yi tsit. Hatta shi ma sarki Fadaral Munnar sai da ya ji gabaki ɗaya tsigar jikinsa ta tashi, kuma jikinsa ya yi sanyi sakamakon jin sautin kabbarar da ya yi. Cikin baƙin zafin nama sarki Aryan ya daka tsalle sama ya kai wa dodannin wani mahaukacin sara, sai gashi lokaci guda takobin nasu ta ɗarge guda 10. Take duk kawunan suka rabu da gangar jikin suka tashi sama kamar an yi watsi da su. Ko da ganin abin da ya faru sai su masu wani suka fara karanta addu'o'i a cikin zukatansu domin neman taimakon Ubangiji. Ai ko faruwa hakan ke da wuya sai faɗan ya sha bamban, domin wata iriyar gargaza suka dinga dodannin, duk inda suka ratsa sai dai ga kawuna suna zubewa ƙasa kamar ana sassaɓe a gona. Jini fa ya dinga fallatsi a sama yana zuba sai ka ce ana ruwan sama. Ƙasa ta dinga dubdubniya a wannan lokaci. Ko da wahala ta yi wahala sai dodannin suka daina gunani suka koma ihun fitar rai, sai gashi sun zame wa dodannin alaƙaƙai, ko kuma in ce wasan sarki Ya hana dawa. Suka dinga yi da dodannin. Shi kuwa Sarki Fadaral Mannan, duk da kasancewar shi ma yana saran dodannin, amma ko kaɗan makaminsa baya yi musu ko da ƙwarai a jikinsu. Don haka da suka ga shi da aljani Zarikul Laham ne kaɗai ba sa iya cutar da su, duk sai suka harzuƙa, suka yi gunji, suka falfala da gudu zuwa kan suka lulluɓe su kamar taron ƙudan zuma, suna kai musu sara da suka ta ko'ina domin su samu abincin kalaci. Ko da suka ga abin da yake shirin faruwa, sai Sarki Fadarul Mannar da Zarikul Laham suka yi kukan kura gami da ƙaraji, suka yi katantanwa a tsakiyarsu, take suka tarwatsa su gabaki ɗayansu. Sai ga suna yawo a saman iska suna faɗowa ƙasa, amma saboda tsananin baƙin nacin da suke da shi sun ƙi haƙura, kawai da tasowa suke suna ƙara lulluɓe su, domin da zarar sun gaji a nan gudun za su gidaddaba naman su cinye. Don haka sai suka bar inda su suke. Ko da jaruma ta ga Malfuwa ta ga abin da ke faruwa ga Sarki Fadaral Mannar, sai ta kwarara uban ihu wanda yake firgita maza a cikin filin daga, sannan ta falfala da gudu zuwa inda Sarki Fadaral Mannar suke, tana mai karanta wasu addu'o'i a cikin zuciyarta domin neman taimakon Ubangiji. Ai kuwa sai take ta ji wani irin sabon kuzari ya shiga jikinta, tana isa inda suke wannan baƙin artabu, sai ta daka tsalle sama ta dira tsakiyar dodannin, tana mai kai musu sara da suka cikin baƙin zafin nama, juriya da bajinta. A daidai wannan lokaci su ma Sarki Aryan suka lura da halin da Sarki Fadaral Mannar ke ciki, don haka su ma sai suka tarwatsa ragowar dodannin da suke kewaye da su, suka taho inda Malfura take domin taya ta yaƙar waɗannan dodanni. Ai kuwa ko da suka haɗu guri guda, sai suka yi ta share dodannin nan da gidauniyar mutuwa saboda ƙarfin addu'o'in da take karantawa. A wannan karon ba su ƙara shafewar sa'a 2 ba sai da suka kama ƙarar dodannin nan gabaki ɗayansu, ya zama dajin in ban da ƙarnin jinin dodannin nan babu abin da yake yi. Ita kanta ƙasar dajin sai da ta rine da jini gabaki ɗayanta. Ko da suka gama da waɗannan rukunin na farko, ba su tsaya wani ɓata lokaci ba domin su huta, kawai sai suka miƙe dukkan suka goge jinin da ke jikin makaman yaƙin su, sannan suka tashi suka haye bayan aljani Zarikul Laham ya ɗauke su suka nufi daji na gaba. Sai da suka yi tafiyar sa'a 4 sannan suka isa rukuni daji na biyu wanda babu komai a cikinsa face wasu manyan duwatsu masu kama da tsaunuka. Amma kuma abin mamakin shine gabaki ɗaya waɗannan duwatsun ba a zaune suke ba a kan ƙasa ba, suna yawo ne a saman iska, kuma kowace kusurwa daga cikinsu za ga dutsen yana aman wuta ta gurin. Duk abin kuwa da wutar ta sauka a kansa take kuwa za ga ya ƙone ƙurmus, hatta tokarsa ma ba za ka gani ba, ko da kuwa ƙarfe ne. To jama'a, me zai faru a wannan daji? Waɗanne irin halittu ne suke rayuwa a cikinsa? Kuma su waye za su iya ƙetare wannan dajin a raye? Don jin amsoshin waɗannan tambayoyi sai mu haɗu a shiri na gaba. Duk manta kuna sauraron littafin Hatsabiban Sadaukai, ci gaban littafin Zubar da Jini na Habibullah Muhammad Kabara, wanda ne Shirihi Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Mun baku lafiya.
Assalamu.